Me amfanin wannan? Ai ni da ni ai ta kansa ma zan fara. Idan symbol ne ake so a yi na Kano, an yi symbol, an ɗora kakaki, ƙofar gidan sarki za a je a yi wannan. Ƙofar gidan gwamna ko kujera za a sa da alamar kujera da tebur.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Babu shakka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, wa tilka ayyamu nudawilha bainan nas. Su kwanuka jujjuya su Allah yake yi a tsakanin mutane, yau gare ka, gobe gawa ne. Mun shiga siyasa da jam'iyyunmu tare da jam'iyyar da ta samu nasara. To abin nema shine, ko abin duba shine, me ka zo yi a siyasa? Irinmu da muka ɗauko ta shekara 50 zuwa yau, mun ɗauko ta akan manufa da kuma abin da muke so al'ummarmu ta ginu a kai. To an yi zaɓe, jam'iyyar NNPP ta ci zaɓe. To babu shakka abin da suke yi da abin da suka yi alkawari tun lokacin kamfen, to kusan iri ɗaya mu ma muka dinga yi. Domin kullum za ka yi manifesto a siyasa, ka faɗi manufofinka, kamata ya zama manufa ce wadda take dacewa da mutanen da ake so a mulka. Me ya faru? Tattalin arzikinsu ne ya ƙasa, to me ka shigo yi shine ka ɗaga tattalin arzikinsu. Me ya dame su? A'a, muruwarsu ce ta faɗi, ka ɗago ta. Zamantakewa ce ta lalace, a ɗago ta. Babu shakka mu daga jam'iyyar ADP kan kan muke tafiya da jam'iyyar ANPP, NNPP. Sau da haka manufofinsu sun dace da manufofinmu, kuma yanzu da suka zo suna wannan ayyuka, ba shakka muna goyon bayan wannan aiki da suke. Kamar yadda nake faɗa cewa muruwa ta jihar Kano ta yi ƙasa, ɗa'a da biyayya da zaman lafiya da kyautatuwar ayyuka sun yi ƙasa. Ana zama kamar zaman ɗan murna, mai mulki baya kula da talaka, talaka bai san abin da mai mulki yake ciki ba. Allah ya kawo wannan gwamnati, duba da irin yadda madugun tafiyar a gwamna Kwankwaso a baya ya yi, to ya ba wa mutane ƙwarin gwiwa da cewa muddin dai za a tafi akan abin da ya yi a baya akan manufarsa, to babu shakka za a samu ci gaba a jihar Kano. Manufofin nan ba wai ina tallan manufofinsa ba ne, ina cewa mun haɗu a kansu. Na ɗaya, kyautata ilimi ga yara da matasa da mata, kyautata masana'antu don su ba mutane aiki, kyautata zamantakewa ma tsakanin al'umma a bisa koyarwar addinin Musulunci. Waɗannan in ka lura duka sun yi ƙasa. Sai kuma aka samu gwamnatin da ta zo ta gabatan nan ta yi shakulacin ɓangaro da duk waɗannan al'amura. Ƙaru wallahi abin da ya kama na zamantakewar al'umma, muna neman mu tashi ɓaɓur a Kano. Duk filayen da aka ajiye don taruwar al'umma an ce fanar da su. To wannan babu wani mutum inda yana siyasa ta manufa da zai bari a yi wannan. Kuma ƙarin ƙaruwar lahi, in ka duba duk tun da ake ma rushe-rushen nan, kaga an yi wa wani mutum jaje, wani ɗan Kano hanshaki daga can sama ko daga tsakiya, an mai jaje cewa eh, an rushe wajensa. Mun waye gari kawai ba mu da abubuwanmu da muka dogara da su, ko masallatai ko gurin wasanni ko gurin hutawa ko gurin aikata wani masana'antu, duk babu. To mu a hannunmu suka dawo? Ba a hannunmu suka dawo ba. Da yawansu ba mutanen jihar nan ba ne.
Wanda a wata jihar ko kujerar Maka kake so ka biya, ba za a yadda ka biya ba, sai ka zo da mai unguwa, kai ɗan unguwa kaza ne, da dagacinka da hakimi ya sa hannu, sannan ka biya kujerar haji. Amma mu babu ruwa, kayanmu da yawa sun salwanta, sun tafi hannun waɗansu mutane. To ko ka ce Najeriya one, ai kowa da gidan ubansa, kamar yadda Malam Aminu Kano yake faɗa. So da haka ba duk za a rushe-rushe ake ba. A'a, me ya kawo? Gwamnati tana da iko ta karɓe gidana da gidanka ta yi wa jama'a ma'amfana, amma ba za a ɗau kuma kayan jama'a inda za su amfana kuma a ba waɗansu 'yan kaɗan ba. Wannan babu shi a dokar ƙasa. Land Use Act ya fayyace komai. Gwamna yana da ikon ya ba da guri, amma sai da dalili, sai kuma dalilin da bai shafi, bai cuci ragowar mutane ba. Za ka zo tsakiyar masallaci ka ce bari ka tsaga masallaci kai titi ba, amma idan ya zama dole babu wata inda za a yi titin sai nan, sai a tsaga a yi.
Kenan baba, kuna ganin cewa waccan tsohuwar gwamnati da ta tafi, duk rabe-raben da ta na filaye ba bisa ka'ida ta yi su ba kenan?
A'a, ita a gurinta za ta ga a bisa ka'ida ta yi su saboda tana da iko. Su inda suka duba shine gwamna ina da iko ya ba da ƙasa. Eh, haka ne. To amma ba su dubo ƙasan dokar ba cewa a wanne dalili zai bayar. Ai kaga za a ba da ƙasa a inda ta kama a ce nan ku yi kantina, za a ba da ƙasa a ce nan ku yi gidaje, za a ba da ƙasa a ce nan ku yi masana'antu manya da ƙanana, residential, commercial, industrial plots. Haka dokar ta ajiye. To za ka zo inda aka ce a yi gida ka yi kasuwa ba, ba za ka zo inda aka ce a yi ma'aikata ka yi gida ba. Duk waɗannan ilimai ne wanda duk wanda zai ma ya kamata i karanta. Ba kawai magana ce ta cewa gwamna yana da iko shikenan ya abin da ya ga dama ba, haka ba ne. Gwamna a dokar filin yana iya bayarwa a ce ba daidai ba ne, kamar yadda yanzu ake faɗa.
Wasu na ganin cewa kamar rushe-rushen da yanzu ake yi, kamata ya a ce a bar su a yi tunanin yin wani abin da su, ba wai a rushe su gaba ɗaya ba. Ku ya kuke gani a matsayin ku na
Ai abin da muke gani, doka muke gani. Ita ƙasa, gwamna ƙasa ike da ita, ba gini ba. Inda ba za ka ɗau ginin gwamnati ka siyar ba, ka gane? Haka kuma ba za ka ɗau ginin mutane kai gwamnati ka riƙe ba, ka ce kawai malam fita daga gidanka, ni ne gwamna na ƙwace gidanka, a je a yi makaranta. Babu. Sai ka bashi dalilin karɓar gidansa. Zan karɓi gidanka for overriding public interest. Idan ka karɓi gidan mutum for public interest, to ba za kuma ka ba wani ba. Na karɓi fulotin ka zan al'umma aiki, to al'umma za a yi, ba za a zo kuma ka kuma ba wani ba. Kuskure ne wannan. Haka mutane su daina ganin wai gwamnati kamar ai ta yi rusau ana almubazzaranci. Ga duk mutumin da ya saba zuwa ƙasashen duniya, ɗauki wadda talaka da mai kuɗi da mai iko suke zuwa Saudi Arabia. Saudi Arabia a kan a ƙara masallaci sai a rushe gida mai hawa 30 dan a faɗaɗa jama'a ta amfana gaba ɗaya, ba dan shi mai hotel ɗin ya ci shi kaɗai ba. Yanzu idan ka duba at least sannan wannan gwamnatin ta shigo, ita gwamnatin da ta gabata sannan ta shigo, ana bin kuɗin hotel naira miliyan wajen 300 wanda aka sauƙi baki. Dan me gwamnati za ta aji ta rushe hotel ɗinta inda za ta sauƙi bakinta ta je ta kashe miliyan 300 don ta biya hotel? Wannan boboci kenan.
Kenan kuna goyon baya ke?
Wannan ka daina ka yanke take. Mun ce muna ba wai goyon baya muke ba, mun yadda tare ake yi da manifestos ɗinmu ne. Yau idan ina gauna abin da zan yi kenan. Watakila sai dai da yake ba ni ne ɗan takara a gwamnan mu ba, ba zan ce ɗan takara ta amma tsarin jam'iyya haka za a yi.
Amma tsarin Yaya?
Ka rushe kai tsari. Ai abin da ake cewa mai demokradiyya, gwamnatin da mutane da kansu suka zaɓa don tewa mutane abin da suke so. Yanzu waɗannan Injiniya Abba Kabir kan su zo sun ce ga abin da za mu yi, ko baka yadda ba sai ka yadda cewa majority ne suka zaɓe su.
Akan cewa Akan cewa za su yi.
Sun ce za mu gyara, za mu ruguje, mu karɓo wa mutane haƙoƙin guraren makarantu da aka gine musu, da mu buɗe makarantun da aka rufe musu, mu rushe guraren gwamnati da aka ƙwace. Mutane suka ce mun yadda, an je aka zaɓe su. Yanzu idan ba su yi ba, sun ci sun kage amana kenan. So ba magana ce ta goyon baya ko rashin goyon baya, ko wanda yake ganin ba haka ba ne ya zo a zauna, ya dubi doka, ya dubi abin da aka yi, a ga yadda za a yi. Ina gaya ma, Land Use Decree, wanda shine Land Use Act, bai yadda ka karɓi gurin wai ka ce to shikenan, yanzu na karɓi Triumph, to bari in batta, sai dai ka mai da ita a dinga jaridar a ciki. Dama jarida aka shirya za a ciki a yi jarida. Amma ka karɓi hotel wanda daga hotel na daula ya da makaranta, wadda makarantar nan syllabus ɗinta da za ta koyar yana na university ne, aka yi mata a annex na campus a nan. Ka ce ba za a yi wannan ba, ka da ka yi kanti na siyarwa ko ka yi gidajen zama, wannan ya yi contradicting dokar.
Yanzu idan gwamnati, sabuwar gwamnatin nan ta nemi, duba da aƙidodinku, ra'ayoyinku sun zo ɗaya, ta nemi da ku zo ku yi haɗi a ci gaba da Kano, a ciyar da Kano gaba, za ku aminta da haka?
Kwarai da gaske. Mun ma muna ma roƙon ta kirawo mu, ta zo mu yi aiki tare dan abin da yake nema ya tabbata. Akwai abu da kake nema na shugabanci, duk wanda za ka saka. Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana irin wannan misalin a cikin Alƙur'ani, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ana wawaken waye zai shugabanci na adalci na gaske. Da aka duba ba gani ba, sai ce aj'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Sani a wannan harkar ƙasa ta gyaran gari. To me criteria, me abin da yake ka cancanci a sa kai? Ce ni hafizun alim, ni masani ne na abin, kuma ni mai kiyayewa ne, zan kiyaye da dukiyar al'umma. Dole sai ka samu wanda isan aiki kuma ya zai kiyaye da dukiyar al'umma. Ba wanda zai zo shikenan ya je wanda nake so zan ba. Ba a kika ba ɗanka ba ko sirikinka ko wani abu, amma ba ragowar mutane mana. A wannan zaman da aka yi, ko wanda suka tafi da su, za a ga kwaci ku ba mu aka ba su. Allahumma sai exception da aka samu, Hasiya Bayero ko, amma ba wani hanshaki a cikinsu ma da aka ba wani abu jinjinka da zai yi. Saboda haka muddin suka ce mu zo mu taya, za mu taya su akan wannan aƙidar. In ma ba su yi ba, mu muna nan aikin siyasa za mu ci gaba. Inda suka rage muka gama ba su yi ba, in muka zo sai mu kyautata abin. Ba za ka gane abin ba sai daga baya. Lokacin da ake rushe ana expanding na haramin Makka da Madina, ana ta ihu an kai mutane nesa, an yi kaza, sannan ba a gano cewa za a yi yawa ba. Amma masu tunani su sun yi tunani cewa za a yi yawa, masallacin nan ba zai ɗau mutane ba. Saboda aka rushe gidaje, aka yi aka expanding, aka tafi waje aka yi gidajen. Gara a gida a nesa a ɗauko mutum Alhaji da mota ya zo masallaci, da a zo a kewaye ya zo ya rasa gurin sallah ko gurin gaɗa ne Alhaji. Yanzu al'adar mutanenmu suna yin wa suna biki, kuma ana zuwa a yi a ce a yi ya suna abin event center. Ya kamata a ce Kano State Government ta buɗe event center, kowace area ta buɗe, don mutane su samu sauƙin za su event center. Ba iyaka iya masu iko ne za su dinga zuwa event center ba. In ƴata da ƴarka za su yi, sai dai a yi a soro. Abin da mutane suke yi, al'adar mutane, ka yi musu da ka mulke su da ita.
Yau an tashi da rushe rawul ɗin gidan gwamna, shi ma yana cikin gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba.
Malam, kullum sai na bi wannan rawun ɗin, hanyar gidana ne. Amma hanya ina guri nawa gurin rabu? Guri biyar ake shiga, mashiga biyar ce. Amma akan wannan ginin baka iya hango na wanda ya bullo daga can. Kowa zai fita sai dai a guje. Shi ma gwamna in zai fita daga gidansa sai an tare mutane sannan zai fita. Me amfanin wannan? Ai ni da ni ai ta kansa ma zan fara. Idan symbol ne ake so a yi na Kano, an yi symbol, an ɗora kakaki, ko ba gidan sarki za a je a yi wannan.
Ƙofar gidan gwamna ko kujera za a sa da alamar kujera da tebur.
A ƙofar gidan sarki babu rawul ɗin da za a yi wannan.
Eh, babu rawun, sai ka creating. In ba a yi ba, in so kake ga symbol ɗin, ba wannan gidan sarki ba yana da symbol ba, din da ga sarki ka gidan kowane sarki za ga ina da shi, ko ka zo ƙofar Nasara ka yi shi, nan ne hanyar gidan sarki. Amma rawun da za ka fito da ike haɗa hanya biyar, za ka shiga gidan gwamna, za ka yi Tarauni, za ka yi Ahmadu Bello Way, za ka yi Lugard, za ka dawo State Road, guda huɗu, amma wallahi ba mai hangen wani. Kowa zai wuce gurin sai ya saci idan, sai ya saci ɗan uwansa. Kullum sai na bi gurin, kuma kullum sai na yi takaici.
Yanzu kamar an share ma hawaye kenan.
A'a, an yi abin da ya kamata. Abin da ake gaya maka, ba yi ake dan wane ya kaza bari mu lalata ba. A'a, yi ake dan me ya kamata. Wakila shi gwamna da ita fi ba injiniya ba ne, saboda haka bai san haɗarin irin gina wannan a titi ba. Amma Abba injiniya ne, ya zo ya tarar, saboda haka yana ganin a injiniyarin abin kunya ne shi yana injiniya yana gwamna ya bar wannan gurin. Saboda haka dai mu a injiniyan in a injiniyance ma ya yi kyau, ya yi exercise na iliminsa. In kuma a zamantakewar mu ne, mu da muke bin hanyar kullum, a zo a yi layi, kowa ya faɗa, dan Allah yana jin daɗin wuciya? Wallahi kullum za ka wuce sai ka wuce da fargaba, saboda baka hangen rawun abin da aka yi yayi controlling na tafiyar mutane. Ka hango wanda ya bullo daga can, wanda ya bullo ya hango wannan, kowa yana hangen wani yana saurarawa. Amma ba ka yi, musamman ka fito daga Lugard, za ka yi kana shigowa rawun ɗin ka keta State Road, wani kuma ya bullo yana neman ya shiga Government House. Kai kuma ina kake so ka yi? So nake in dawo Ahmadu Bello Way, ko so nake in Tarauni. Za ka ga abin baka hangi kowa bai daga gan shi a gaban ka. Da ilimi ake, fasalu ahla zikir in kuntum la ta'lamun. In ka ga an yawo baka yi ba, kar kai zargi, ce ne mai isa akai.